Da harshen ƙudura. Da harshen ƙudura aka kira ta, ya Halima, 'yar ƙabilar Sa'adiyawa, maza ki bar ƙabilan nan na Bani Bakar, ki je Maka, a nan arzikinki yake. Idan a littafin Al'anwaru wal Misbahu wa Sururu ne, to sai mu ce mai kururutawa ya kururuta mata. A nan kuma aka ce nadaha fi lisanil qadar. To yi ne kiran da aka yi mata, da ita da mijinta suka kama turba daga nan kuma zuwa Makka. Sai mijin ya jira ta a bakin garin Makka, ta ci ga cikin gari, bari ta je ta nemo yaran da za ta shayar, ko sa samu ɗan abin da za su toye talaucin da ya dame su. Sun zo ne akan jaki, kamar yadda jiya muka hau jaki. Eh, dama wannan shi ne sirrin.
Gaskiya ne.
Da ta je tana zuwa Kaba, sai ga mutum mai kwarjini, mai daraja, mai isa, wanda Allah ya masa kima, yana zaune.
Allahu akbar.
Ta ce, bawan Allah, suka gaisa. Ya ce, me kika zo nema? Ta ce, na zo neman yaro wanda zan shayar. Yaro za ki shayar kike nema? Ya to mu je, ga wani yaro kafin na kai ki, sai dai yaron dai mahaifinsa ya koma ga Allah. Eh, yanzu ni ne kakansa, renansa yana hannuna. Sai ta yi shiru, ta ce, to ba zan yi abu ba izinin mijina ba. Eh, amma mu je na gani. Aka je ta ga yaro, ta dawo ta gaya mijinta, gayi ga ya ce, ba Halima, mutane ban yaran manyan masu kuɗi masu daraja ana neman abu, ke ya karɓo mana yaran da bayi da mahaifiya, mahaifinsa ya koma ga Allah, maraya.
Akbar.
Sai ta dinga zub da hawaye, ta ƙi kallon mijin. Tana zub da hawaye, sai da mijin ya ji tausayinta, yi ma ya fara kukan.
Dole.
Ya ce, Halima, ba zan hana ki abin da kike so ba. Da abin da ranki yake so ni ma ina so. Dama dai na faɗa ne saboda takaici da kar mu sake higa wani wahalar, a yi ban sani ba za su fita daga wahalar.
Ƙwarai kuwa. Duniya la kira.
Ki je tun da aka yaka a dalilin wannan kuka naki na mu kiran gwami. Halima ta tayi ta tafi, tana zuwa kuma a kai ta gun Ummi na Amina, amma labarin yana tafiya. In Allah ya daga baka dan yadda ya ɗauko zai ba mu labari.
Ya saka.
Ina fata kun fahimta.
Insha Allah.
Wa qad nada fi lisan al-qadar bi an tuqaddamu li Makka, maza ki gabaci Makka, litazfaru bi ra'i sayyidil bashar, domin ki rabota da shayar da shugaban mutane. Wa hadi sa'adatu, ihi ne madayanci wajen arziki, yanshi da laha, gayi tana rera wannan waƙa zuwa gare shi. Na'am.
قومي حليمة إن سعدك قد دلا ولمكة تسيري فغصنك قد ينا.
Hudi umi ya Halimatu, ya ne aka cire saboda laruran waƙa. Ya Halima, ‘yar ƙabilar Sa'adiyawa, ƙumi ki tashi, ki bar ƙabilan Bani Bakar. Eh, sunan ƙabilan nasu Kalima, sunanta Halimatu Sa'adiyya, daga ƙabilan Bani Bakar. Ke da ake ce da ke Halimatu Sa'adiyya, Halima ta arziki, to inna sa'adaki, shi arzikin naki da ake ce miki da hi Sa'adiyya, kaddala arzikin naki ya leko.
Gaskiya ne.
Arzikinki ya leko. Abinda ake nufi da dala'a, kamar wata ya kama. Sunanta Halima. A larabcin an ce wani halimi, mai sanyin hali, mai sanyin hali shi zai karɓi renon mai sanyin hali. Saboda haka ita mai sanyin hali ne. Bayan nan Sa'adiyya, ita mai arziki ne. To watan arzikin naki ya kama a Maka, shi ne
Muhammadin Rasulullah alaihi wasallam.
Ya leko, wata ya kama. Dama tana jiran wata, to Sa'adiyya taki ya kama a birnin Makka. Eh, wani makatin siri, in kin tayi ki je miki fagusu niki, kin ga rehin naki kada ya na'a, rehen da ya ɗau 'ya'yan itace, dan itacen da zaki tsinka, kada ya na'a, ya nuna, ya nuna shine ya na'a. Eh, wa atu yake cewa a can cikin wannan yana cewa ija mana wa atu haka wa
وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
To yi ne maza ki kama hanya. Ɗan itacen da kike jira, mu a Mangayi kaskanin kariri gallo jayina Gureni midi mazalle ne bawo babuna tun mutu mu babuna biya mazalle ne barakam laniya tamzura dimjinni nonu wayan kal nonu wayan kal tima.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nonu wayan kal nonu wuya andi noni yana nandi nonu wuziyar koroyi za noye.
Insha Allah.
Bara kan ga yambiro.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ngilar nono kaskanun babuna mazale ne bare kam laniya camzura dimjini dan kam niya camzura dimja a zargan zumma. To yini ya ce maza ki sauri ya Halima, ai itacen ki ya riga ya nuna, ki je ki tsinki kayan ki na fa iza wasalti laha.
وإذا وصلت لها تفوزي بالمنى برضا إمام ما مثله سديا رضا.
Fa iza yayin da wasalat laha, yayin da kika sari zuwa ga wannan annabi namu, tahuzi bil muna, za ki rabota fa da abin buri. Ba ma ita ba, mu ma da muke karantawa mun rabota da abin buri. Bidi rayin za ki samu ɗan da za ki shayar. Man ma misluhu sada'an rara'a, wanda babu wani ɗa wanda za a shayar da nono irinsa, in dai za a tsotsi nono to ba wani mai daraja da ya kai ya tsotsi nono irinsa. Maza ki je gunsa, za ki tsotsi nono, shi Allah ya yi wa daraja. Ba wani nono da za a ba ɗa irinsa. Saboda haka Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Jama'a ku so manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
So manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A duk duniya ba wanda zai tsotsi nono irinsa, Allah ya masa komai.
Gaskiya ne.
In ka zauna nan sai ka ji kaman a lahiran kake. Imana yo bayan Allah na ɓoye suna sauka.
Insha Allah.
Duk inda yake Allah yana da bayan Allah da yawa suna yawo na mala'iku. Idan sun san da harka irin wannan na zikiri sai su ce halumu ila hajatikum, ku zo jama'a, kowa ya zo. In sun zauna yanzu daga nan sai sun tankara da sama. Bayan sun tashi mun gama karatu, sai Allah ya ce me kuka tarar suna yi? Sai ya Ubangiji mun tarar suna ambatanka. To kuma me kuka bar su suna? Ya ce mun bar su dai suna ambatanka. Me suka roƙa? Ya ce sun roƙi aljanna. Sun ganta ne? Ai ba su ganta ba. To yaya ba su ganta ba suka roƙa? Da sun ganta yaya? Ai da sun ga aljanna sun ƙara shauƙi fiye da na da. Sai Allah ya ce to me suka nemi kariya? Ya ce sun nemi kariya da wuta. Sun ga wutan ne? A ce a ba su ganta ba. To yaya ba su ga wutan ba suka nemi kariya da? Ai da sun ga wutan sun ji tsoro fiye da haka. Sai Allah ya ce to ku shaida din na musu gafara.
Allahu akbar.
Sai wani ba mala'iki ya ce to ai a ciki ya Ubangiji wani ba zikirin ne ya kawo shi ba? Ya ce ni a gona ba shagi, duk wanda ya zo gurin maraboci ne. Mu kuma da lokacin da Allah yake tambaya ina gurin me suka roƙa, sai na ce mun roƙi
Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Roƙi
Rasulullah.
Suna mu nema da muna gurin da muna gurin shugaba za mu roƙa.
Wala maqasudu wala maqasudu wala maqasudu.
To kaji dalili. Allah mun gode maka. Gaba kaɗan, na'am.
فلتقصديه بكل شوق إنه في مكة نور عليه قد سدى.
Fal taqsidi, ki nufi shi fa maza, bi kulli shauqin innahu, duk wani bege ayi wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ne kaɗai ana masa bege baka iya ƙure maleji. Idan mutum yana son annabi fab ya faɗi ya suma, in ka ce ka yi haƙuri kai munafiki ne. In dai mutum yana begen annabi gejin sai je lahira, ka masa addu'a Allah ya sa ya mutu, Allah ya sa kar ya ta ya mutu, daga ya mutu dan aljanna alfarmar
Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wane mutum alfarman manzon Allah. Ai a san annabi ba a ba mutum haƙuri ai. Ba ka ga bayan annabi ya bar duniya ya koma ga Allah, wani mutum yana jin labari yana karanta a taura ba da shi. Idan an kai za a ba wane za a gama da shi, daga baya Khalid dan Walidu zai karɓa, shi zai buɗe. Kuma ya faɗa ya ce za a ba Jabaru dan Abu Darib, shi ma za a gama da shi. To muna bi daki daki, da aka zo kan Jafarin da ka ga jaramta, ka je ka ga
Rasulullah sallallahu alaihi
mazaje, ka je ka ga mazaje masu ƙaunar
Rasulullah sallallahu
mataye ba ne, maza maza ake gaya ma. Abin da yasa nake Jinjina musu da maza, wallahi da sai kaga yaƙin mu ko ba mu tarar ba, mun gani a idanun zuciya. Don haka sai mu ga gawa ne ɗan gawa ne, ga yadda ake karawan duk muna gani. Saboda shi ne Jafar bin Abi Talib da aka kai Zaid ɗan Sabiti, Abdullahi ɗan Rawaha ya karɓi tuta, aka kashe yi, aka zo gun Jafar bin Abu Talib, ka je ka yi kallon maza a gaban
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka yi kallo, ka gane akwai maza wanda suke son manzon Allah, alfarman manzon Allah, Allah ya ƙara son manzon Allah. Ka je ka yi kallon maza, muna magana fagen na maza ne, gurguzu ku daure zuciyanku akan san annabi, kar ku zama rago. Da aka fara gwamza yaƙi da Jafaru, ana cikin yaƙi ya riƙe tuta, ya yi haka, haka ake riƙe tuta, nan babban yatsan ka za ka buɗe akan doki da fangali, sai ka sa goron tutan a nan, in ka riƙe nan kuma sai ya ɗan matse nan, hannunka na dama sai ka yi haka, gam ka riƙe tuta haka, nan na hagu ka riƙe takobi, nan ka yi haka kana tsaye, riƙewan wannan ba zai hana kai yaƙi ba, dan ba kowa ne zai riƙe tuta gaban annabi sai ma in an baka tuta kai kadai kana yaƙin mutum 10 za a baka tuta, rago bai isa ba sai dai ya riƙe takobi ya riƙe garkuwa. Ka riƙe garkuwa na kare sara, ka riƙe takobi. Amma gwanaye sadaukai masu ƙarfi wanda yaƙin ya zama sana'a, sun saba yi kamar mu ne da tuwo da ruwa, su suna gaban
Rasulullah sallallahu alaihi
suna gaban manzon Allah, su wani alfarman manzon Allah. Wanda mazajen su ba da gwanta. To idan an sa goron a nan, to nan hannun haka za ka ba haka za ka ja tuta ba, haka haka za ka miƙe, sai ga kalmar la ilaha illallah
sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan bayan ka kuma ga annabi, sai tutan ya dinga fal fal fal.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wayannan su ne mazaje, ka riƙe tuta Allah sai ka isa. To Jafar bin Abi Talib ya riƙe tutan, yana yaƙi da hannu ɗaya, kafirawa suka yi masa yawa, bala'in ya kai bala'i, hakan da yana riƙe ta nan hannun aka kundule wannan hannun, da aka jebar da wannan hannun, ina gaya ma da wannan kazan wannan da aka sare ai faɗuwa zai yi, to da wannan hannun da ya aka ya cafki tutan, sai ya mayar nan kaban ya riƙe, nan gundulmi ne nan hannun, aka koma aka sare nan, da ya haka da baki ya cafki tutan, sai ya sa kafarsa ya riƙe, aka sare kafan nan, ya ja wannan kafan ya riƙe, aka sare wannan, ya zama gunduwa ba nan ba nan ba nan ba nan, da ya kukan kura ya tsalle sama, ya zo ya dirakar, ya gigara ya gigara ya gigara tutan, an gama sare wuyansa sai ga kalmar la ilaha illallah bai faɗi ba. Bai yarda ya faɗi tutar ta faɗi yana raye ba, tutar ta kama ƙar tana la ilaha illallah
sallallahu alaihi wasallam.
Tutan yana nan wani ya zo ya karɓa ma ba kai ba, saboda ana ganin annabi, ana yaƙi, ana ganin
Sallallahu alaihi wasallam.
A gaban manzon Allah, kuna gaban annabi, shi yasa nace ja mana minal mu'minina rijalun. Na'am.
من المؤمنون رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Su ba shekarun jiya da kaji dalatu irin wayannan Allah ya tara annabi, kuma Allah ya ce Muhammadun
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Wallazina ma wanda suke tare da annabi ba irin mu ba ne.
Na'am. Allahu akbar.
Ashiddau alal kufara, idan sahabi yana tafiya kafiri bai sai ba hanya ba.
Allahu akbar.
In kafiri yana tafiya, sahabi yana tafiya, in kafiri yana nan sai ya koma can.
Allahu akbar.
In ya kalle ya ce kai kafiri ina za ka? Ya ce guka za ka aike ni. Ko na zaman amana ne zai abuce kafiri baya bin hanya, sahabban annabi suna nan. Kuma idan sun hau babur abana, idan sun hau raƙumi ko wani guri ko kasuwa, in suna tafiya an yaka rigan kafiri ba zai taɓa rigan su ba. Kai sai a ce kafiri kamar da hankali, ni musulmi ne, kan rigan ka ya taɓa ni don kasuwa ne. Shine ashiddawu ashiddawu alal kufari. Idan kafiri yana tafiya wallahi baya bin tsakiyar hanya, sun sa doka sai dai kafiri ya dinga bin sabon hanya.
Raye cikin ƙarangiya da tsidau, su suna bin mai kyau saboda musulmi yake da daraja.
Allahu akbar.
Wallazina amanu ma'ahu wallazina ma'ahu ashuddahu alal kufari, amma gaba kaɗan.
رحماء بينهم.
Idan musulmi ya ganka, in ana ɓata kafiri dai, in ka ce salamu alaikum, musulmi ne sai a rungume ka, ya ce wani lafiya lafiya, Ya gajiya, ya iyalai.
Allahu akbar.
Ana haka, ana nuna musulmi so, amma na nuna kafiri ƙiyayya.
Ƙwarai.
Shine ashuddawu alal kuferi ruwan ma'u bainahum. Kuma idan dare yayi, yaya suke yi?
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Idan dare yayi ba sa firan banza. Eh, ba a zama akan layi a tare dai an gama yaƙi ko kuma an gama firan annaba an taso, kowa ya nafila dare, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidu, Allahu akbar. Abdullahi ibn Zubairu dare ɗaya raka 1000 yake yi. Tarehum ruka. Mahaifiyarta Asma'a binta Abubakar, idan ta ce Allahu akbar ta tsaya, to tsuntsu ne zai zo ya dira a kanta. Tsuntsu ya gaji ya tayi, zai ɗauka bagaji yake tsaye. Ruka an sujjadan ba ku yabta guna farlan minan lahi warirwana da yarda, amma gaba kaɗan.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Alamunsu a fuskokinsu, daga ganin fuskan kasan na musulmi ne. E yi fuskar wai ba wannan bakin taban ajiye gohi ba, wannan riya ne. Ka daina bari kana sa dan gayuwa nan ɗanka yana baki yana baki, ba wannan ake nufi ba. Kurin su daga ganin fuskar mumini haske yake. Duk fuskar da kaga ba rahama turbimbin, ba wani alaman haske, akwai munafurci a zuciya. Tarehu fi simihim fi wujuhihim min asar sujudi zalika.
ذلك مثلهم في التوراة.
Kafin su zo duniya, littafin da ya fara zuwa kafin Linjila a Taura, Allah ya ce to annabi zai zo da jama'a, eh, ga annabi na lokaci kaza zai zo. Sannan bayansa ya zo duniya, akwai Abubakar, sahabinsa ne, ga shekara kaza zai zauna, akwai Umaru, akwai Usmanu, akwai Ali, akwai wanda za su yaƙin Badar, akwai wanda za su yaƙin Hunaini, akwai wanda za su yaƙin Gololo, akwai wanda za su yaƙin Hudaybiya. Annabi ya ce, Allah ya ce kafin su zo na faɗe su. Su zuwansu ba baki ba ne, masu ƙaunar
محمد رسول الله.
Masu ƙaunar annabi an san da zuwansu. Eh, Allah ya ce mun faɗe su kafin su zo, amma mu ma ba a bar mu gaba kaɗan wata mu je tukunna.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
To kaji Allah madaukakin sarki ya ce bayan ga misalinsa a Taura da misalinsa a Linjila, eh, masalun fi Taura da masalun fi Linjila kazar'i na karaje shada, kamar itaciya ce ta fito ita kadai a hankali ta dinga girma, ta dinga girma, ta dinga girma. To haka annabi shi kadai ne ya bayyana, sai Abubakar ya karu, wannan ya karu, wannan ya karu. To yi ne Allah yake cewa da haka da haka, na'am, ya
ليغيظ بهم الكفار.
Abin ya Ali ya giza bihimul kubar, duk wanda kaga yana jin hauyin sahabi kafiri ne. Shi yasa duk lokacin da kaji mutum ya zage sahaban annabi, ɗauki Qur'ani izu 60 ka rantse ka ce kafiri ne, ba za ka mutu ba. Eh, ka daina ganin addinin da ana zagin sahabai ba alkhairi. In mutum ya zagi sahabin annabi, in dai sahabin annabi ne, kai alwala ka rantse da Qur'ani izu 60 wane kafiri ne. Idan ba kafiri ba ne, Qur'ani ya kai ni, wallahi lafiya za ka samu. Dan muna karatu ne yanzu ma sai in rantse muku, ba abin da ya dame ni. Sai alfarmar
محمد رسول الله.
Da Qur'anin Allah sai mu rantse, sai mu yi alwala mu dafa. Idan wanda ya zagi sahabin annabi ba kafiri ba ne, kar mu tashi. Allah ya ce liya giza bihimul kufar, wanda yake jin hauyin sahabi kafiri ne. To wa'adallahu.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Imani, kun ji sahabbai? To Allah ya ce mu ma muna ciki. Wa'adal ladina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Mu ma muna da lada, kuma da lada mai girma. Allah ya mana wa'adin gafara. In dai kai imani da Allah, ka so mutanen nan, kai ma gun Allah zaka samu gafara. Saboda wa'annan mazajen yanzu in ba tarihi ba, ka je yaƙi a sare ma hannunka wannan, kana wayo muku ni ya ni ya ni wayo muku.
Gari, eh? Yatsanka yana ciwo, kana kewaye gari. Ya ni muku ne ya jawi waya muku ne ya korobe amta ya ni akala gillimi yin duniyo. A sare hannu iya nan, a cire a barwa nan, a cire nan, a ɗau tuta a riƙe da ƙafa, a cire a bayar, a cire. Mutum fa dungulmi fa. Amma da ya tsalle a baki yana gigara tuta, sai da ya kama ƙasa, sannan aka sare wuyansa. Ai sahaban annabi, wallahi mutum ɗaya sahaban annabi, duk mutanen duniya yau ka haɗa, Allah ya fi kallon wancan da mu. Wanda ya tsaya gaban annabi suka share wa annabi hawaye, in sun ce suna son annabi sun tsaya iya nan, ko babansu ne baya son annabi ba sa kallonsa. So ko ba na kuɗi ba, so halak malak, so na haƙiƙa, zahirin so da baɗinin so sun nuna shugaba. Kurin ka zo mutum ya bar komai yana gaban annabi, me annabi yake so? Akwai wasu guda biyu wanda aya ta zo kansu. In annabi yana kwance da dare, gadinsa suke. Sahaban annabi kafin wallahu ya sai muka minan nasi ta sauka. Annabi zai huta, ya ce a wannan daren wa zan samu ne ya zo ya yi gadi na? Sai ga sahabai guda biyu sun zo suka ce, "Ya Rasulullah, mu za mu yi gadin ka." Su kuma ana gadin annabi, ba wai ana gadi ne kurin a sa ido haka ba, nafila ake. Wane, eh, to yaya? Sai a ce, "Wane, ni zan tsaya, kai ka ci gaba da nafila." Ɗayan ya buɗe Qur'ani sai ya izu 30. In ya gama, ya gama yi kuma wannan ɗayan ya riƙe makami ya tsaya, ɗayan kuma yana nafila. To suna cikin gadin annabi, ana cikin gadi, a yi makiya suna kusa da su, a yin sun ɗana kibiya harbin su suke. Amma yi wanda ake harban yana nafilan ne, yana sallah, yana sallah, sai da jini ya cika takalminsa. Da ya ce, "Assalamu alaikum, gari ya waye," aka yi sallah, da annabi ya duba ya ga duk jikinsa kibiya, nan kibiya, ko ina jini. Annabi ya ce, "Ya ba gaya mun arba?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ina cikin wani sura ne ina karanta, daɗin suran ya sa kar na manta su, kar na yanke sallan. Shi ya sa da na gaya ma." Ana harbinsa da kibiya, ya ce hi daɗin sura yake ji. Alfarmar
Rasulullah.
Muna sallah, cinnaka yana cizon ka ko sauro kana harbewa, ana maganar sahaban annabi. Ai mutanen da kake gani Allah ne hirya annabi su. Da aka tayi kibiyan kuma sun jaki ba aka yi asibiti. Ko ta nan ya fita haka za a ja, ana magana da kai sai a cire. Karat sai a cire, ba ruwansu. Mutum ko a fuska ba za a ga yayi wani ba ruwansu. Eh, haka ake, ana yaƙi wai a cire ma kibiya ba taɓa yi ba. Sai dai a tafi da mata masu ruwan ɗumi. Idan an cire, an cire gurin, sai a nemi ruwa ana haka da dina da zumma haka kurin. Kuma kuna fira da mutum, ana masa abin nan ɗin baya, biya rumiya ma biya sim zi sim kan guwa. Kurorom ja rumiya ma biya kurorom ja kwaye kan guwaye. Saboda tandi furdu kan gayen biyan kara. Tandi cidiya kwa bara. Cidiya kwa bara. Amma ana magana idan mutane sabon annabi, ai wallahi in ka gansu kurin ka san Allah ne ya su dan haka. Duk inda kake tunani, to al'amarinsu ya fice iya nan. Na ga kuna haska mu fata nan. Ban san abin da kuke ba daidai kan kwanan nan. Yawwa. Ko ba masu kula ne. To, shi yasa wa'annan mazaje ne wanda yake wa annabi wannan. Mu da su, ai sai neman albarka. To, mutane fa sun yi gaba. Yanzu wani lahira a gansu. Ka je gun Abdullahi ɗan Umar, ka yi kallo mana, shi ba ma sahabi ba ne, ɗan gidan Sayyidina Umar ne. Amma idan ka ga jarumta, wallahi sai ka sallama. Ka je gun Abdullahi ɗan Abbas, sai da ya ga Jibrilu ido da idonsa. Ka je gun Jarman Hanza, ka yi kallo, in ana maganansa ma ba ka ce a duniya ma ba wani jarumi irinsa. Shi rabanin annabi ne, da Jarman Hanza da baban annabi, to babansu ɗaya. Kafin fa a sauke ma annabi wahayi, ina gaya ma su suke ba annabi kariya. Jarman lokacin da aka je Siriya, ka je kai kallo mana a Siriya lokacin da suka rabka annabi fatauci.
Saka da alkhairi.
An raka annabi fatauci wani Bayahude, to da kowa ya sai da kayansa sai kirgi ɗaya rage na kayan raƙumi. Sai wani Bayahude ya ce da annabi, "Kayanka na siyarwa ne?" Ya ce, "Na siyarwa ne." "Ka yarda idan ka sayar min da sharaɗi ba zan biya ka kuɗin ba sai mun je gida, Ka ci tuwo na, ka sha ruwa na, ni ma albarkacin ku ya shafe ni. Annabi ya ce ba matsala, aka saya, aka ɗau kayan, aka yi gidan Bayahude. Kafin su ga gidan ya ce da Annabi, dakata zan zo. Sai Annabi ya tsaya, sai ya ce da matarsa, to kin ga wannan wanda zai zo ya karɓi kayan nan, shi zai kashe mu, zai kai zuri'an Yahudawa na duk duniya. Saboda haka ki zo ni da ke, shi da ita su yi aiki na aika-aika. Akwai ɗan rufi haka irin rufin soron nan, sai ya nemi irin dutsen niƙa na da tabari, ya ce in na baye kuɗin zan karɓa, ya karɓa, na zo zaure na ɗan riƙe hannunsa, sai ki masa aika-aika, mu ba za mu faɗa ba. Aka yi wannan, ya hirya matarsa haka, aka zo aka ce ga abinci, Annabi ya ci abinci, ya sha ruwan gidansa yadda ya faɗa. Aka zo ba da kuɗi, sai ki sakan hannun Annabi. Matar ta ɗau dutsen niƙa guda biyu, da za ta saki sai mala'iku suka riƙe yi ta yin duniya ta ƙi saki, tana sama. Dole ya saki hannun Annabi. Da ya saki hannun Annabi zai fita a ƙasa, kuma ta shimfiɗa yaran ta biyu maza. Da ta ƙi saki kuma aka sakar mak, sai ta kai ‘ya'yanta. Shi ne aka ce ramin mugunta to na yi kaɗan. Da aka yi haka, ba Yahudan nan ya huto ya ce ina Yahudawa, ga bawan Allah nan ya sayi kayana, ga kuma ya kashe min ‘ya'yana, jama'a ku zo maza. Sai da aka kirawo ba Yahude, ba Yahude mai zaman ba Yahude, sai da aka samu Yahudu sun fi kimanin 300 suka taso suka yi kan Annabi da jama'ar Annabi akan za su yi ba daidai ba. Ana tasowa ba ba ɓata lokaci, wai ba shiri ba ne fa, ba hiri ne sai ka hirya ba, kurin da gudu mutum zai kanka. Sai dina Hanza yana ganin wannan ya tayi ya hau wani dokinsa, ramamman doki, siririn doki, mai zafin nama, mai kyan maganai, mai daɗin murya, mai zaƙin hamimiya, saboda taimako.
Rasulullah.
Wallahi in ka kalli dokin ka ce kogi ne daga tudu zai gangara kwari, ko kuma ka ce kai dokin Kisra ne ko Kaisara. Da ya hau dokin ya yi zamiya, ya yi sukake yadda ka san walƙiya, ya jaraba ya yi juyi, da ya juya babu ya fi ran mutum bakwai. Ya ce kai, ya ce ƙarya kuke, ya ce muna raye, ya ce akwai mahalukin da ya isa ya kawo hari ga wannan watan namu, ga wannan hasken namu, ga wannan darajar nashi. Ka kanka ce wani abu sai da Yahudu yana wayo wayo wailo, yana wayo, kurin aka dinga jin ƙara. Da abin ya lafa aka yi aka babu Hanza ya aika mutane lahira. Ya zo ya yi zamiya ya tsaya ya ce kuma da hankali, yanzu za mu aika ku inda aka turo ku. Lahira sai da ya kirawo mala'ika ya zo da sanfo, ko bai hirya ba sai ya zare rai. A to dai za su raba masa wuya da kan a bar masa aiki. Shi mala'ikan an gama shi da roro, ko ya yi sauri ya rora ko ba zai ba. Wane mutum a nan sai mun buɗe al'anwaru wal misbahu wasu surur wal abkaru, ka gane jarman Hanza. Jarman, barin gaya ma gaskiya, shine wanda ya daki kan Abu Jahil ya fasa, shine wanda ya zare takobi zai kai sara aka hana, shine ran da za a yi auren Annabi ya ce tashi, ya ce kada ko ka zauna kada Allah ya zaunar da kai, ya ce ka daina garaje, wannan zakin zai bushe numfashinka. Yanzu a kan Annabi in dai Hanza ne yanzu zai bushe numfashinka, ba kana numfashi haka ba za ka ji ya ɗauke kamar ɗaukewar wuta, ƙil za a tafi da kan mutum. Wallahi in ka nemi kan ba za ka samu ba, saboda kare martabar wa'annan za su yi da wasa. To su ne maza ke gaya mu yi koyi da su, mu ma mu ba Annabi kariya da irin namu darajan. Mu yi ƙoƙari ku zama ba wani abu da yake gaban ku sai san shugaba sai tunanin ba wa Annabi kariya, Sai ganin martaban manzo, sai san manzo, sai hararo girman darajar manzo, wanda Qur'ani yake cewa wa tu'azziru wa tuwqiru.
sallallahu alaihi wasallam,
Na'am.
وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
A dinga girmama annabi, girmama ba na wasa ba. An za ka girmama ko sunan za ka kama ka ɗan risina, risinawa da girman rikinawa da ƙanƙar da kai da ganin girma da so da tsoro da ganin kwarjini. To da haka ake wa annabi. Kuma idan an kama sunansa ka ji duk abin da kake ya yanke, hankalin ya koma kansa. Sannan kuma idan kana son sa, alfarmar
Rasulullah.
Darajar manzon Allah, Allah ya ƙara son annabi.
Allahumma amin.
Kar a yi da wasa a so manzon Allah. Allah ya saka a ba malam Audu wannan, a ba malam mai jan baki wannan, shi ma malam Habibu 500. Allah ya saka darajar annabi, Allah ya kai gaban annabi, Allah ya ƙara son annabi. Kar a yi da wasa. Za mu yi addu'a a danno kuɗi a buɗe mana sitan, saboda muna da
Muhammadar Rasulullah.
A buɗe sitan Allah mu iba, Allah ma iba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A buɗe sitan mu iba. Muna da mai gida, muna da mai alfarma, muna da wanda yana da isa gurin Allah, muna da wanda yake shine babba a halara a fadan Allah. Saboda haka Allah ya mana komai. In muka samu annabi, duk abin da muka rasa a duniya wallahi ba mu yi asara ba. Saboda haka Allah mun gode ma da muka zama na annabi, muna tare da annabi, muna tuna annabi, muna kama sunan
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa kara mala Habibu, Allah ya saka darajar manzon Allah. To Allah ya ba mu albarkacin su. Jabaiti na gaba, na'am.
فهو الذي أنواره قد أشرقا وعلى الوجود لديه جود قد هما.
Huwa allazi shine wanda ba anwaruhu, jama'a kun ga haskan kaninsa. To ai wancan ma ba mu gama ba ai.
Na'am.
Nurun alayhi qad sada, hasken sa yana saraya. Fa huwa allazi shine wanda, fa huwa allazi shine wanda anwaruhu haskan kaninsa qad ashrafat ko kuma ashraqat ya haskaka, wa alal wujudi bisa ga samamu ladai a nan gare shi judin za a samu kyauta kada hama a kyauta mai ambaliya. Duk wanda ya zo kusa da yi zai samu kyauta mai ambaliya. Hama'a kaman ka ce hamul hawami'u. In ka zo gurin annabi kyautan ba kaɗan ba ne, mai yawa ne. Saboda in ya tayi kyauta, wani bawan Allah da aka bayi raƙumi sai da aka bayi bainal jabalaini, bainal jabalaini. Kaman a ce daga jeji kaza zuwa jeji kaza an baka raƙumin, ku da ba ku san jejin garin nan ba, mu mun sani. Kaman mu ce Gremadin Tamiya fanuwa na Gremadin Tamiya yi zuwa Ramboleno kabba karimuwa kabba zai suni tadi sami kanin. Mutane sun san Gremadi. Daga Gremadi kana tafiya sai Amdara, daga Amdara kana tafiya, daga Gremadi sai kai Gora, daga kai Gora sai Amdara, daga Amdara sai wannan mai sai a ba a jamirsa ba wannan kogin Birma, sai Birma, daga Birma Kunaram kai haka sai Gajibiriya inda baba tafiya yake tada jirginsa, dan Gajibiriya sai Jaram, daga Jaram sai Koro Yizuwaram, daga Yizuwaram sai Kacakala zuwa kogin Matafari, to sai Kurnawa. To na zan ta yi na tongawa toyan awa burwa kwalle na fanteka kwalle na burwa ka ba ya kwalle na, to kabba zan ta yi azurare ne ga biya karima kace zai kam laro na bin ngai shiddo ya ce daga dutse kaza zuwa guri kaza raƙuman da yake tsakanin mun baka. Da ya leƙa ya gani duk wuya ya raƙuma. Ya ce da duk duniya ba wanda yake ƙi irinsa, yanzu ya ce duk duniya ba wanda yake so irinsa. Haka ya gaya annabi, saboda duk duniya fa ba mai kyauta irin annabi, ba a taba samun mai kyauta irinsa ba, ba a taba samun mai adalci irinsa ba, ba mai haƙuri irin annabi. Allah ya masa wannan duka, ba mai ilimi irinsa, ba mai kara duk abu na duniya. Ina gaya ma duniya irinsa ma babu, bare wanda ya kama da shi. To yasa yake gaya mana, ya ce ka je gunsa ka ya kyauta mai ambaliya. Idan ka je gurin annabi duk abin da kake so shi zai baka. Yasa zaune kan gaji ya Rasulullahi, Ina so a ban aljanna. Daga ya ce to shi kenan. Kurin sai dai mu ma marna, sunanka ɗan aljanna. Eh, nan gaba an daina kiranka da sunanka ɗan aljanna. Garanti, saboda kana gaban
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan karyewa kai ka je gurin annabi, ba maganan ɗori, hihi ne likitan likitoci. Dan ya aika wasu mutane zuwa birnin Kaibara da suka yi gamakatar, suka yi aran gama da kafirawa, wannan mutumin sai da kafansa suka yanke. Da ya zo gaban annabi yana kan jaki, jijiya biyu ne ya riƙe kafan, jijiya biyu, kafan yana haka. In ka duba nan, ɓargon ya yi ƙasa, ƙayin ya rabe, naman ya rabe, jijiyan nan da jijiyan nan su suka riƙe kafan. Ya ɗan cicci ba ya ɗaure da bandeji, ya zo gaban annabi ya ce ya ce aikin da ka sa mun gaba. Ya ce sai dai kuma a kafa na gahi sun ji min ciwo. Da aka duba sai jijiya biya. Annabi ya ce ba kuma kawo kafar. Da ya haka ya haɗa, ya haka ya haɗa, ya inda daga
Muhammadu Rasulullah. Tabibul Atibba'i.
Ana haɗawa gurin kakarrab ya haɗu, ko gurin ciwon babu ko raunin babu, shine likitan likitoci.
Tabibul Atibba'i.
Eh, hakimun ne ɗabibun ɗabibul adibba'u a baralin man na ɗago bisa sai
Rasulullah.
Shi in kana so a gunsa kaje, wannan ma haka yake. Idan ilimi ne haka ya ebi ilimi. Abu Hurairah ya ce ina mantuwa, kurin annabi ya shimfiɗa bargonsa, ba a ganin komai. In yi haka zai ebi abu sai ya zuba, sai ya ebi abu, amma ba a ga komai ba. Da ya iba kuma ya zuba, sai ya ce na ɗaya bargon, ya ce inda kara a ƙirjinka, ya ƙara yi ilimin iba za a ma kilo kilo.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana zuwa baka ilimi kilo 1000, sai ya iba ya baka kilo. Yadda ake auna nama ko ake auna abinci kilo, haka ya iba. Ba a ga abin da yake iba ba, ya haka ya ibo, ya yi da kara ya kara, ya ce kara haka, shi kenan. Daga nan ya zama ilimin. Daga nan Abu Huraira ya ce ban san mantuwa ba. Waye fi ka ilimi? Ya ce illa Abdullahi bin Umar, fa innahu yaktubu wa ana la aktuba. Shi yana rubutawa, ni ba na rubutawa. To amma wannan ya faɗa ne don tawari'u. Ya ce wani abin da zai faɗa ma zai zama fitina. To Allah ya masa, in ilimi kake so ko ƙur'ani, a gaban annabin kajen ya ce ya baka karatun, sai dai ka yi karatu dan dalili. Idan kuma kuɗi ne, in ya baka yi shi kuɗin shi zai neme ka, ka daina neman su. A an kaga ana neman kuɗi, ai jeji yake. Idan ana gaban
Rasulullah.
ai daraja za ka yi. Ai kana gaban annabi ya ma kyautan kuɗi, in ya ce an baka nan gaba kuɗi ba kwa ga Anas bin Malik, mahaifiyarsa yana wa annabi hidima ya kara 10. Sai mahaifiyarsa ya ce ɗana, ya Rasulullah, kai wa ɗana addu'a. Ya ce to yi kenan, Allah ya ba ɗanki dogon kwana, Allah ya bayi tarin iyalai, Allah ya bayi arziki tsaftatacce. Mu ba za mu ce ƙazami ba, tsaftatacce. Yawwa, daga yin haka an shekara 120 ya ji a duniya. ‘Ya'ya ya ce ban da bari baya lissafi. In wannan yaron yaro ƙarami ya binne, ya binne, wannan ɗan ƙasa ƙarami ya mutu ya binne. Ya ce na binne ‘ya'ya 100, kuma yana da yara gurguzu sun fi 300. Kuma yi ana duk abin da ya taba kuɗi. In ya je kasuwa an kama rumfan kasuwa, ko ina ya cika, juji zai je. Sai ya je juji ya zauna. In ya je juji ya zauna, in kasuwa ta yi haka ta yi haka wu, sai a je juji alfarmar
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole sai in zaman ka lafiya, in kana so ka yi ciniki sai ka zo juji. Shi kuma Anas idan ya zo, in ya sai, in kana da ƙasa ba za a saya gunka ba, in ka kawo ƙasa Anas sai ya siya. Ƙasan ka nawa ne kaza, daga ya siya sai a dinga rububin siyan ƙasa a gunsa, ƙasan nan muke so. Dole in ya saya to kasuwar ƙasa ta tashi. Ran da ya mutu da na ce kuɗin yake neman sa, da aka zo tona kabarinsa, da aka sa diga an kafta sai a fidda zinari. Alfarmar
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Idan an daga guduma an kafta kurin sai kaga gol. Ana yasan zinari, ana yasan zinari, da haka aka tona kabarin, saboda kuɗin neman sa yake, saboda alfarman wannan shugaba.
Bayan ya mutu, kowanne matarsa ɗaya tumuni, matansa huɗu, abin da aka bayar a yanzu ya fi kimanin miliyan 500 a da. Banda na 'ya'ya, banda dukiya, ran binne yi dukiya aka tono. In ka dawo guduma kai gab a ƙasa, in ka ballo sai ka ga zinari. Dinari ne ƙasan, Allah ya kawo kuɗin, kuɗin yana jiran sa inda ake tonon ma kuɗin ne. To annabi ya ma kyautan kuɗi, ba kai ba talauci. Idan ka zo gurin annabi, Allah yau za ka mutu, ka ce ina so a ɗaga, an ɗaga. Mutuwa kuma sai wani lokaci, an gama da wannan. Idan ka zo gurin annabi ka ce ya Rasulullahi ga abin da nake so, shi kenan. Kuma a zamaninsa komai ba sauƙi. Kana zaune a gaban annabi, yanzu nan za ka yi aure a bilis. Wata ran yana zaune, wata balarabiya doguwa mai sura mai zati, ga ushirya ga hanci, ga ta da ƙira, ta samu sama ta samu ƙasa, da baya da gaba. Tana annabi tana zuwa gaban manzala ta ce ya Rasulullahi, ta yi gaisuwa na ladabi, annabi ya amsa, ya ce bayar Allah me yake tafe da kai? Ya ce ya Rasulullahi kaina na baka sadaka. Annabi ya yi shiru bai magana ba. Ya ce na baka kaina sadaka, annabi ya yi shiru. Can an jima annabi ya daga ya ce jama'a a cikinku akwai mai so? Ni ba ni da bukatan aure. Akwai mai so? Sai wani balarabe ya tashi ya ce ya Rasulullah ni ina so. Ya ce shi yana so. Sai annabi ya ce to kawo kawo sadaki a bata. Ya ce wallahi ba da komai. Ya ce nan araha ne nan saboda a gaban mai abin ake. In ana addu'a mai ake cewa salati ne salata annabi goma, to a nan ba maganar salati ga annabi. Eh, ai ba maganar ma ka yi salati ga manzo. Yawwa, shi wanda za ka yi salatin ma gahi. Annabi ya ce tun ba ka da komai ka je ka kawo zobe na azurfa, shi ne sadakin. Ya lalama ya je gida ya ce wallahi zobe ma ban dai. Ka annabi ya ce ko na bakin ƙarfe ka kawo. Ya lalama ya ce ko na bakin karfen babu. Ya ce to me ka mallaka? Ya ce mayafin nan nawa. Ya ce to za ka bata, da zai buɗe mayafin shi gaba ɗaya ba wando. Aka ce to in ka ba da mayafin tsirara za ka tsaya ba ka da komai. Ya ce a ƙur'ani ba ka haddace komai ba? Ya ce na haddace sura kaza da kaza. Ya ce to an aura ma ita, shine sadaki, in ka je ka biya mata surorin. A bilis a gaban
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka je a gaban annabi a sauwaƙe za ka yi aure in aure kake so. Idan kuma ba wannan ba ne ka zo gaban annabi kana so ne Allah ya ma wani albarka daban, dan ya daba kanka nan to gayin gurin ba zai ƙara yin furfura ba inda ya ɗora hannu. Idan annabi ya baka ruwa ka sha, ko ruwan hannunsa ya taba ka, duk duniya ba mai kyau irinka. Dan a gidansa akwai wata baiwarsa tana nan a gidan annabi, tana kwance da asuba yayi, sai annabi ya zo zai fice, to lokacin sallah ya dan ebi ruwa haka, da ya dan wawwatsa mata a fuskanta, ta tayi ta ji ruwan ta dan sha ba ta yi haka, ya ce ta yi lokacin sallah yayi. A duk Madina sai da ta zama ba yarinya kyakkyawan fuska, fuskanta kamar rana ya zama. Eh, in ka zo ka tsaya gunta sai ka kalli a fuskan nata, sai ka a nata fuskar kurin sai ka kalli fuskarka. Kuma idan annabi ya baka abakaci, duk duniya ba mai kunya irinka. Don akwai wata yarinya ta zo gaban annabi ta zauna, ta ce ya Rasulullahi, a hankali a hankali, ko ba guri ne ko a hankali, to matso gaba baba nan, ka matso nan kai. Sai wata yarinya ta zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, tana zuwa gurin manzon Allah, ya Rasulullahi abinci nake so. Sai annabi ya ce in abinci ke so, da ya gutsira ya bata, ya ce a'a na bakinka nake so. Shi annabi ba taɓa tambayansa abu ya hana ba. Sai ya ce to shi kenan, sai fasa tauna na bakin nasa ya cire ya bata. Tana ɗauka tana sawa a bakinta, ta haɗe wannan. Da ba ta da kunya, amma duk Madina ba yarinya mai kunya irin ta. Daga nan ba ta haɗa ido da mazaje. Kunya saboda an ci daga bakin wannan shugaba namu.
To ka ji yadda lamarin yake. Bayan nan kuma har ila yau ga daɗin zama. In ka zauna da annabi sai nasiya. Yanzu wannan zaman da muke, annabi ya zo kurin a can zai zauna. Eh, kuma ya gaida ku, salamu alaikum, wani sannunku ko sannunku. A buɗe masa ya gaba za ku je, sai dai ku ji kun ce ai ga, ku saurara, ku mai da hankalinku nan. Ai ga annabi ya zo, ga annabi ya zo, ga annabi, sai ku ga kun juya. Hankalinku yana kansa, haka lamarin manzon Allah yake. Eh, ba ruwansa ya zo guri ba girman kai, sai walwala, sai raha, sai komai. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan nan har ila yau in ba ka da lafiya sai ya je ya gaida kai. Ba tsammanin ka a gidanka, salamu alaikum, sai ka je sahabbai sun zo su Abubakar, assalamu alaikum. Kai ya ce annabi fa ya zo zai shiga gidanka, ya ji baka jin daɗi. Maza wance ki kawo taburman nan na kaban dibino ki shimfiɗa, maza akwai da nabin gayi. Ki kawo a gyara, kai ma mara lafiyan sai ka ɗaya ka ɗan ya haka zauna. Eh, annabi ne zai zo, to sai ka ɗan gyaggyara haka. Assalamu alaikum, amin alaikum salam, ka ga su sayyidina Ali, su sayyidina Umar, a ce annabi ne zai zo, ya ce to bismillah, in ya zo a ƙasa zai zauna. Dan gaishe ne biya cidin namci, wani abiya tiwo nan gan da kale ya sule, abiya gina fangen, abiya kaske na to yake na ala nan gashira, ta man ne ruyen da ruwa ya gina kai faɗin ne kuronin bokadiyo. To ma da albarayo, albarayo kaza kaza, maduwan jidiyo ce, shike ne ma addu'a, jinyar ɗan ta tafiya ne kai ɗan aljanna ne. In na waraka ne a taye wasai sai ka tashi. Ya zauna kuma a gidanka kuna fira, ya kira matanka ya ma addu'a, ya kira wa yayanka ya ma addu'a, shine daɗin zama, ba zamani irin zamanin
Allah sallallahu alaihi
babu irin zamaninsa. Eh, kuma idan an maka rashi, babanka ya rasu, in annabi zai, in an gama jana'iza an gama komai, annabi ya ce to a zo guri na, wani ne babansa ya rasu, to ana bin babanka bashi? Gaje ana bin sa bashi, sai ka ce to inda ana bin sa bashi, annabi ya ce in ana bin sa bashi sai mu rama. Eh, inda bayi ba ruwanka da bayin babanka, annabi shi zai biya. Idan babanka ya bar kuɗi ku raba, in bayi ne annabi ya ce na ɗaukar wa kaina, ka zuwa kala ni rongo kana laman ga warasano nan dira kwalle kana, to daɗin zama sai zamaninsa. Bayan wannan kuma zamanin da annabi yake, yadda sahabbai ake zaune, to malam zaka ji kowa yana son kowa. Kuma lamarinsa ba lamarinsa sai tawari zalla. Wata rana Abdurrahman dan Auf ya tada sallah, yana tada sallah, annabi an yi raka'a biyu sai ga annabi ya shigo, yana zuwa yi ma sahu ya bi. Abdurrahman dan Auf yana sallah, da aka yi sallah aka ce assalamu alaikum, sai annabi ya ta ya kawo raka'a biyu, kowa ya hiru daki ko lamar atti kwa bar ande sallah. To ana dai tunani, ana tunani, annabi ya yi sallah ya sallah ne, aka taru aka zo gunsa, ya rasulullahi ya sallah, ya ce a sallah ta yi sallah nafsina, alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, kai ka ce kai kaɗai za a bi sallah, yau ga annabi ya bi sahabinsa sallah ya yi. To wannan shi ne halin wannan annabi na. Kullum ka dinga tuna halinsa, shi yasa kullum mu dinga karanta ashafa na alƙali, kuma mu yi wa ashafan shiri. Ran da muka hirya kar ku yi da wasa. Bana mun yi niyya da an samu yadda muke so mu nemi shanu kamar 60. 60? Eh, ba Qur'ani izu 60 ba, to mu nemi shanu 60. Kullum mu dinga yanka annabi da yanda mu je wata biyu muna ashafa, muna sallallahu alaihi wasallam. A dinga jinjina wa shugaba. Nan gaba fa za mu bar komai mu koma. Eh, in an koma ana jinjina wa shugaba, wallahi sai kai addu'a kar ka fita a nan Allah ya zare ranka. Yau na rale nimi, ka san yanda gaban za ta yi? Ai, baka sani ba, Allah ya sa kana nan ana girmama annabi. Muna jan na alƙali, mu je mu dare. Ai ana shafa yi nan gaba wata biyu za mu ya ce kullum a yanka sa. Kuma kar mala Yakubu ya raba naman ƙanana irin dubu-dubu wanda lama ɗaya zai cika maka baki. Gardi ya ji karatu na manzo ya koma ya ci nama, saboda abin da ya sa zan baku nama ku ci, ni buri na in mun zo jinjina ku ce ka ci nama, nan ɗinka da nan ɗinka ya yi ƙiba. So nake in ka zo jinjinawa kar a yi da kasala, a ci nama a yi kauri, a dinga ɗagawa.
Yanzu tun da ake karatun nan ka taba jin kasala? In ka jinjina ka jinjina, shine exercise ai. Exercise din da bature yake exercise. Muka jinjina ka ji ka gam. Ai sai manzon Allah. Allah ya to ƙara gaba kaɗan sai mu yi wa jama'a addu'a kar a ja su da yawa. Na'am.
بشراك بالسعد الذي وافاك يا سعدية الخير فيه قد اجتمع.
Bushiraki albihirinmu bi sa'adu da arziki allazi wa baka wanda aka cika ma ya sa'adiya, ya ke sa'adiya. Alkhairi bi kin ga alkhairi cikin wani albihirin kar ita ma duk wani alkhairi an tara yau kika karɓi annabi alkhairi ya kai. Kai Allah ya saka mata da alkhairi. Ana gamawa da aka zo ɗaukan annabi. Malam lokacin da aka zo annabi yana lulluɓe da wani alhariri, amma idan an lulluɓe yi ba haka zai yage alharirin.
Dole.
Idan ka lulluɓe annabi da aka lulluɓe haka da alhariri, in ka zo fyawu saman ya yage. Shi tsakaninsa da Allah ba a shiga, sai a yage wannan abun saboda yana ganawa da sarki, yana gana da Allah, yana gana da Allah. Kuma yana kwance, control remote na wata yana hannunsa, yana kwance a zanin gado, in yi haka sai ga wata yayi nan, da in yi haka kuma wata sai yayi nan, in yi haka wata sai yayi nan, in yi haka yana juya wata. Watan da yake sama hannun ya haka sai a mai da ita baya, ya mai da ita gaba, in yi haka yana gwadawa kamar ta
Sallallahu alaihi wasallam.
To kun san dalilin wannan? To a bai wadda Allah ya ba mu na ilhama. Hakan da ya training ne an za a yaƙi ya sai an gwada. Yana yaro in ya haka sai ya haka, in ya haka ko da lokacin watan zai tsage wai zai yi ko ba zai bai gwaji ne an gwada. Tun ya yi haka je nan yayi nan yayi nan, to lokacin saukan san yayi an san a lokacin ma za a yi ba komai. Ana ka ce taka ce watan ba ka gwada ka gani yana haka yana haka, remote din yana gunsa ya za a yi ta sauka, ta zo ta gaida hi ta tsage ta haɗe ta koma, duk shi yake wa biyayya. Ranan ma yi yake wa biyayya da ya ce koma karki ba da ta koma. To Allah mun gode maka wannan duk mun gani. Na'am.
قولي لزوجك قد زفرنا بالغنى وبه يكون لديك رزق متسع.
Ƙuri li zawji Halima yar kabilar Sadiyawa, ki gaya mijinki ki ce kad zafirna bil muna, yau mun rabotu da abin da muke nema, abin nema ya samu.
Allah kuwa.
Abin da muke nema na arziki Allah ya ba. Wa bihi da hi ne yakunu ladaiki a nan gare ki rizqun mutasibun, arziki ne mai alwaci.
Allahu akbar.
A ce ka ɗauki annabi kin tafi da hi, arzikin ya kai arziki. Ya ta je tana jira fa, ta ce Amina yaron ɗan naki barci yake yi ne? Ya ce ki tayayi mijina yana jira na a wajen gari. Ya ce in yana barci, in ji mahaifiyar iya babba, ya ce in yana barci ba ma tashinsa. Eh, ba a tashinsa, ana barinsa ya huta. Eh, iyarsa haka take ce in yana barci ba ma tashinsa.
Allahu akbar.
Eh, ya ce ba ma tashinsa, ana wannan magana. Ya ce to mijina yana jira, ya ce amma tun da kin yi gaga bari in miƙa hannu, kafin ma bai ta miƙa hannu sai annabi ya buɗe ido, yana buɗewa kuma sai murmushi. Eh, yana buɗewa sai ya ce iya babba, a da rana kike kurna wa yaron ki fitila a ɗaki da rana? Ya ce ba fitila ba ne wannan, tun da ya zo haka yake hasken wannan daga shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga shi ne hasken, daga shi ne. To ja mana ɗaya baiti. Na'am.
فالله أكرمنا به في خلقه فله كمال الحمد ما نجم طلع.
Fallahu akramna bi, Allah ya karrama mu da yi fi kalki ya halitta ta sa, falahul kamalul hamd, da annabi muke cika yabo, ma na jama dala muddin wata ya leka da shi muke cika yabo. Ka san cika yaban ne? To abin da ake nufi da cika yabo, wato Allah cikin ikonsa, idan matarka tana ba ta haihuwa, ba ta ɗaukan ciki, ran da ka ganta da ciki sai ka ce me? Alhamdulillah, Allah mun gode maka, iyalina na ɗauka ba za ta ɗau ciki ba, a ta ɗau ciki, barka. Haka ne? Duk da haka godiya bai ƙare ba, godiya bai ƙare ba. Idan ta fara laulayi, laulayin nan ya ɗauke, ya aman nan da kike da wannan ɗan tayin zuciyan ya daina? In ta ce ya daina kuma sai ka ce alhamdulillahi. Duk da haka godiyar Bai kare ba. Lokacin da kuma cikin ya je wata 7, wata 8, famarat bihi hamalat hamlan kafifan famarat bi. To a lokacin nan falamma asqalat zaka ba na'am falamma.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
To falamma asqala, idan ciki ya je wata 9, nan gaba kuma an bar komai. In dai kai mumini ne, da kai da matarka sai nafila, sai addu'a. To wance, saboda rai yana hannun Allah. A lokacin da ciki ya je wata 9 sai addu'a, sai addu'a. Allah ka sauke ta lafiya, Allah ka sauke ta lafiya. In ta haihu har ila yau, in ta haihu ana barka barka, wance ta sauka lafiya, godiyan bai kare ba. Sai a ce bari mu jira mu ga bin mabiyi. Haka ake, sai a yi hiro ana godiyan kuma sai shiru. Yaya mabiyi ya bi? A ce a saurara dai. Can an jima kuma idan mabiyin ya biyo har ila yau, nan ma mabiyi ya bi, barka barka, alhamdulillah, kai mabiyi ya bi. Sai a ce to mun gode Allah, amma bari mu yi tunani mu nemi abin yanka. Yanzu buri na matata ta haihu, sai dai abin yanka. Allah ya hore mun kafin abin yanka abi ya ku yi ya ku yayi dubawa ne ku yi indiya ku ce wanda to alhamdulillah an samu ku yi wurduye wurduye ku yi fandiyana wurdin kuma nan gaba za mu warware muku shi. Ku yi wurduye fandiyana duba yana duba yana nan gaba kuma sai rago. To bari mu jira rago, bari mu jira rago. Idan an jira rago shi ma ila yau an yanka suna, yaya mun yi suna lafiya, an yi suna lafiya, barka. To nan gaba duk da haka godiya bai kare ba. Yaron kuma sati 1, 2, 3 haka ana nan ya kai wata 6, yaron a hankali ya fara fidda haƙori, ya fara zawayi. In yana zawayi kuma sai in ya ɗauke a ce abiya yar zunji daina na alar godiya ne na godiya ne na alhamdulillah. Kwana kaɗan kuma sai kukubi ta zaɓi ya kukubi a kazambo abiya da to Allah ya sauke ya lafiya. Kukubi daina yana daina yana, to alhamdulillah. Koro sai tininim tininim ce dana ciyar na alhamdulillah. Daga nan kuma yaya shekara nawa yi da kaya yana a kaya gure ne kaya. A hankali kuma aka yi masa kaciya, an gode wa Allah, godiya bai kare ba. A biyayi sai fero ladara ce dana ce to fero mano ciro dai fero mano ladara yi do kuma sai a nema a masa aure. Bayan an masa aure an gama, to yaya ce to yanzu dai yana da iyaye a duniya, akwai uwarsa akwai ubansa, yanjo banjo men alhamdu. Kuma ko ni ci do cerin ni yanjo banjo kile ya firza dai ya zo kile ya firzana ba zo kile ya firzana an yi gan godiya cerin ni cerin ni godiya yaya godiya bai kare. Daga nan fa ya rabu da iyaye lafiya, me ake ciki? A ce ga hinan da yana fama abin da zai nema iyalai da abin da iyalansa za su ci shi yake nema. Idan ya samu abinci ya fito da na yau da na gobe zai ce alhamdulillah. In damuna ya zo alhamdu, rani alhamdu. Yana cikin yawa kuma ya wane a ce ba lafiya ba lafiya, iye i iye i ok to ala na lafiya ce aka yi asibiti a dawo da hi a bai gina karke murza ya kiske kiske yina. Daga nan dai aka yi asibiti yaya jiki dai ba daɗi. Ana cikin haka to sai Azra'ilu ya fito. Idan Azra'ilu ya fito to fassara baitin sai a ja baitin kaji da kake cewa na'am.
فالله أكرمنا به في خلقه فله كمال الحمد ما نجم طلع.
To lokacin da mala'ika zai zare rai da yake cewa da yi ake cika godiya, a lokacin kace la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
الله عليه وسلم.
To a nan ne godiya ta cika, an rabu da tsiya cewa an yi arziki lokacin da aka ce Muhammad
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
mu ma a nan godiya ta cika, kuma mu ma a nan muka tsaya. Aiwa annabi salati 10.
الله عليه وسلم.
Allah ba da lada darajar manzan Allah alfarman anan ina ya ala Musa ladan bismillah Allah ba da lada. Jama'a aiwa annabi salati 10. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama. A karanci Fatiha kafa uku uku godiya ga Ubangiji.
Bayyana shi, Allah ka fadda mu kunyansa, addu'ar da muke da sauran wanda ƴan uwansa suka bata, Allah ya bayyana su. Jama'a, Fatiha kafa uku uku. Fatiha kafa uku uku. Kowa ya kuduri buƙatar sai sa. Wannan zaman da muka yi da ku, Allah ya zaunar da mu a gaban wannan annabi, alfarman manzon Allah. Falaki da Nasi, dukan sharri Allah ya kare. Allah ka sa mana imani, mu rayu da imani, ka hore mana annabi. Wannan baiwar Allah da ta rasu ya dawa, bismillah da kulwa kafa bakwai. Mahaifiyar ya mai cirim, Allah ya kai mata, Allah ka sa ta aljanna a wannan dare, alfarman manzon Allah. Zan taru ka ba mu annabi, ka hore mana annabi, ka cire mana hasada, ka cika zuciyarmu da imani. Ko Allah ka sa san annabi ya ratsa mu, da mu da ku mu zauna gaban annabi. Kunci Allah ka yaye, rayin lafiya Allah ka yaye. Li'ilafi kafa uku. Bakin da suka zo jin karatu, Allah ne da su garin su lafiya. Allah mu roƙe ka, kalamun ce da haka, kai mana ɗauki darajar manzon Allah. Allah ka samu shiga da imani, ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Dukan kunci Allah ka yaye, ka gyara mana zuciyarmu, ka haskaka mana. Duk wanda ya zo da niyan sauraron karatu a nesa ko a kusa, bakin mu na nesa da kusa, bukatun ku Allah ya biya mu. Allah ya haskaka ƙirjin mu da ƙaunar wannan annabi. Allah ka hore annabi. Wanda suka rasu a gari biyu da karkara, duk Allah ka sa su aljanna. Zuriyan da za mu bari, Allah ka inganta su. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Allah ka inganta makomanmu, ka samu je lahira a sa'a. Magauta, makiya, mahasada, Allah ka yi ga tsakaninmu. Ka hore mana imani don girman zatinka, ka hore mana ilimi, ka ba mu karatu mai amfani, ka jefa mana san ƙaunan wannan annabi. Mu kwanta da dare muna tunaninsa, mu tahi muna tunaninsa, mu wayi gari muna tunaninsa, mu zama nasa, mu narke cikin ƙaunansa, zahiran wa baɗinan. Allah kalamu ce da haka. Allah mai nasa da kabiyar ne shari'a ka anta la ilaha illa anta ahadu samad alladhi lam yalid walam yulad. Ya muhimmin aziz ya jabbar ya jabbar khaliq ya bari ya musawwir ya mubdi ya mudi ya samad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. الفاتحة. An sallama jama'a.